Gaskiya rayuwa ta yi tsanani. Wannan shine magana ta gaskiya, mu faɗa kanmu gaskiya. Al'ummar Najeriya suna cikin halin ƙaƙa-na-kayi, kuma suna cikin fargaba da zulumi na rayuwa. Saboda magana ta gaskiya, akwai yunwa a arewacin Najeriya. Akwai yunwa a arewacin Najeriya, akwai yunwa a arewacin Najeriya. Magana ta gaskiya, in dai wato ana yin demokuraɗiyya don al'umma ne, to ya kamata mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya san cewa mutanensa, al'ummar da suka zaɓe su, suna cikin bala'i na yunwa, suna cikin matsala na rashin tsaro, suna cikin matsala na lalacewar naira da aka wayi gari a ƙasar nan yanzu. Subhanallah. Akwai ma wani sanata ina gaya min cewa naira nan sai ta kai, dalar nan sai ta kai naira 2,000. Wallahi abin da yake gaya saboda ina cikin kwamiti na duba ya za a farfaɗo da tattalin arziki.
Nan gaba kenan?
To kaga irin wannan, ina talaka zai sa kansa? Yanzu idan kaga talakan arewa, wallahi babu abin da nake fargaba illa azumi. Al'umma ba su da kuɗi. Sannan ga tsadar masifar abinci, ga 'yan kasuwanmu ba su da imani. Yanzu Allah Allah suke su ga azumi ya zo, maimakon su suna zuwa ƙasa mai tsarki. Amma idan suka je suna ganin yadda al'umma masu kuɗi suke fitowa suke taimakawa talakawa da azumi, da ruwa, da lemo, da abinci da sauransu, paket suke yi sabil. To amma a lokacin da musulmi a jihar Kano su ne 'yan kasuwa, su ne kuma masu haddasa bala'i da masifa na tsadar kaya. Yanzu duk sun rufe, yanzu duk sun ɓoye kayan. Abin da suke jira kawai lokaci ya yi na azumi su fito da shi. Sigan nan kana gani kafin azumi nawa ce da, amma yanzu ta kai naira 70,000 da wani abu, sai ta kai 80,000, saboda zuciyarsu ba kyakkyawa ba ce. 'Yan kasuwar jihar Kano, ba za mu ce duka ba, amma kashi 95 daga cikin 100 mutane ne da ba su da imani, ba su da tausayi. Su dai burinsu a ce sun tara kuɗin, kuma su tara kuɗin a banza ba kwanciyar hankali. Su tara kuɗin ba da shi za a kai ku kabari ba. Haka nan wannan ike kwana a titi, likafani dai za a saya masa a kai shi. To haka su ma likafani ne, babu wani kuma likafani na daban a ce wannan na mai kuɗi ne ko wannan na basarake ne. Kuma dai a makabarta ɗaya za a je a kai su, kuma a kai su a komo da su, a kai su a baro su, waɗanda suke raye su komo gida. Kuma sannan 'ya'yan su zo su ce farar gawa, ko addu'a ba za su yi musu ba. Ni ban taɓa ganin wannan bala'i irin na 'yan kasuwar jihar Kano ba. Maimakon su ji tausayi su ringa kyautatawa, yanzu kayan da dalar ma bata tashi ba, billahi azimu yanzu sun ce dala ce. Komai dala, komai dala, komai dala. Kuma da laifin gwamnati. Gwamnati ita take da ikon da za ta ce a sai da kaya kaza, idan baka sayar ba a kama ka a hukunta ka. Saboda dama ya amfanin gwamnatin? Ai ƙarfin gwamnati ƙarfi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ni da kai sai mu ta ihu, dan me yanzu ba za, dan me ba sa jin tausayin mutane, ba su da kaza, ba su da kaza, ko a jikinsu. Amma idan gwamnati ta ce kaza za a yi, in kuma ka fito da shi ka sayar akasin haka, a kawo rafa a zo a kama ka. Na rantse maka da Allah, ƙasar da an samu daidaito.